Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, sannunku da jimirin sauraron zauren White Blood cikin shirin Muradin Zuciya. A yau ma insha Allahu muna ɗauke da littafi mai suna A Zuri'armu, wanda Aminatu Ai Ibrahim Nana Mira ta wallafa. Ku biyo mu domin mu ji me wannan littafi yake tafe da shi. Ruƙayya Yusuf Ibrahim sunana, kuma insha Allahu da ni za ku kasance a cikin wannan littafi har zuwa ƙarshen sa. Bismillahirrahmanirrahim. A Zuri'armu. AUN Academy, Yola, 12:25 na rana. Ranar ta kasance ta musamman, rana ce da kowace ɗaliba 'yar SS3 ke jira tun farkon shekara, wato graduation day. Harabar makarantar ta cika da hayaniya, kiɗe-kiɗe, iface-iface sai tashi yake ta ko'ina. 'Yan matan boarding school ɗin suna zagaye da juna, wasu na ɗaukar pictures da wayoyinsu, wasu kuma suna rubuce-rubuce a cikin graduation gown ɗinsu. "Don't forget me please. Call me when you get home." A cikin dormitory kuwa, akwati da jakunkuna sun cika ko'ina. Wasu na ta nannaɗe kayan da basu riga sun shirya ba, wasu kuma suna jiran iyayensu su zo ɗaukar su. Kowace yarinya idan ka kalli fuskarta za ka ga farin ciki mara misaltuwa. Bakin wani hostel suke tsaye, 'yan mata guda uku, farare masu kama da juna. Suna sanye da rigunan graduation suna magana da juna. Da gudu ta ƙaraso wajen tana jan trolley ɗin hannunta, ta tsaya gabansu tana haki. "Kin gama packing komai?" Ɗaya daga cikin 'yan matan ta tambaye ta. Gyaɗa mata kai ta yi tana goge gumin da ya tsatsafo. Ɗaya daga cikinsu ta matso kusa da ita, ganin how weak she looks, ta dafa ta ta ce, "Ko wani abin yana miki ciwo ne, Nana?" Girgiza kanta ta yi cikin sassanyar murya ta ce, "A'a, I'm fine. Kawai na matsu na je gida ne." Hamida ta jinjina kanta ta ce, "Oh, really? To ai dai duk saurinki sai kin jira ko?" Nana ta ɗan kwaɓa fuska ba tare da ta ce komai ba. Komawa ta yi ta jingina da bango suka ci gaba da kallon jama'a. Iyaye sai zuwa suke ana ɗaukan yara. Wata budurwa ce ta ƙaraso wadda ba za ta shige 16 years ba, ta runguma Nana tana kuka ta ce, "You know what, Nana? Zan yi missing ɗinki. Don Allah kar ki manta da ni, kin ji?" Kukan ita ma ta saka tana sake ƙanƙame ta. Sai da suka ci kukan sannan ta janye jikinta tana goge hawaye ta ce, "Daddy na ya zo tafiya da ni. Don Allah Nana, ki zo Kano wata rana, kin ji?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Zan zo insha Allahu, bestie." Sake runguma juna suka yi sannan ta janye jikinta ta maida idanunta kan 'yan uwan Nana da ke tsaye ta ce, "Hamida, Maimun, Amra, Allah ya ƙaddara saduwar mu." Murmushi suka yi a tare suka ce, "Amin Khadija, ki gaida gida." Ta ɗaga musu hannu ta kalli Nana ta ce, "Bestie, na tafi, ki gaida Mommy." Daga haka ta juya ta tafi tana ɗan waiwayenta. Tana barin wajen Nana ta sake fashewa da kuka. Ta san za ta yi kewar Khadija fiye da komai. Ƙawarta tun JSS1 har SS3, duk wanda ya san Nana a AUN to tabbas ya san Khadija. Yadda ba ta ji ita ma haka take ba ta ji. Ko sanda suna juniors, seniors ɗinsu ba su isa su yi dealing nasu ba, har su ma suka zo suka zama seniors. Kuma aka ba su muƙamai. Nana ita ce Amira ta AUN, ita kuma Khadija ita ce health prefect. She wish a ce garinsu ɗaya da Khadija, da tabbas ta san amintarsu za ta ɗore. Amma yanzu kasancewa suna mabambantan gari, ta tabbata ba lalle ba ne su ci gaba da ƙawance. "Ke Nana, ki zo mu tafi." Muryar Maimun ta dawo da ita daga tunanin da take. Kallon ta kawai ta yi sai kuma ta ja trolley ɗinta ta yi hanyar parking space na makarantar. Tana tafe student na mata magana, wasu kira ta da Amira, wasu kuma su ce eh shuwa. Har sun yi gaba sai kuma Maimun ta dawo ta ja hannun tana faɗi, "Kina son a tafi a barki ne ko Nana?" Banza ta yi mata ta ci gaba da janta suna tafiya har suka ƙaraso gaban motar ƙirar Lexus black color sai ƙyalli take. Tsayawa duk suka yi an kasa samun wanda zai yi knocking ƙofar. Hamida ta ɗan kalli Nana, murya can ƙasa ta ce, "Je ki ki buɗe." Da sauri Nana ta kalle ta sai kuma ta ɗauke kai. Ƙalla sun ɗauki 3 minutes suna tsaye kafin Maimun ta yi shahada ta ƙarasa ta yi knocking glass ɗin gaban motar. A hankali glass ɗin ya fara yin ƙasa. Zaune yake cikin motar, idanunsa sanye da shade glass black. Fari ne tas mai dogon hanci, sannan ga beauty bead da ta cika fuskarsa. Sanye yake da wata dakakkiyar shadda milk color sai ƙyalli take. Maimun ta ɗan ja numfashi kafin ta ce, Ya Sultan." Shiru yayi bai bata amsa ba, dan babu alamar ma ya ji abin da ta faɗa. Ta sake cewa, "Yaya, mu shigo?" Sai a sannan ya juyo da gaba ɗaya fuskarsa ya kalle ta. Asalin kyakkyawan Bafulatani mai cikar kamala da sura. Ya zare glass ɗin idanunsa. Still looking at her, ya ce, "An ce muku ni direba ne da zan tsaya ina zaman jiran ku, right?" Da sauri suka shiga motar, sanin halin jarabarsa.
Nana ta dinga kallon su ganin sun cika back seat ɗin motar. Ta tsaya kamar gunki, Maimun ce ta mata alama da ta shiga da ido. Ta girgiza kanta, kawai sai ta fashe da kuka. Binta ya dinga yi da wani irin kallo kafin ya yi kafa ya kunna motar. Da sauri Amna ta ce, "Ke ba za ki shiga ba?" Da masifa ta ce, "To ina zan shiga bayan duk kun cike motar?" Kallon ta suka dinga yi. Maimun ta kalli front seat ɗin, ganin babu kowa. Ya sanya ta ce, "Ba ga gaba nan ba, ki shiga mana. Ni ba na son zama a gaban namiji." Sauri ya kalle ta, sai kuma ya sauka daga motar. Zagayowa ya inda take, ya ɗago fuskar ta a zafafe ya ce, "Ke, ni abokin wasan ki ne?" Fashewa ta yi da kuka, ta riƙe gefen kanta ta ce, "Ni ba na son gaba wallahi, ni a baya zan zauna." Sake magana ba, kawai ta ga ya fusge hannunta, ya buɗe motar ya tura ta, sannan ya koma ɓarin ya shiga ya kulle motar gaba ɗaya. Sannan yi mata key suka bar harabar makarantar. Kuka ta dinga yi kamar wadda aka daka. Hamida ta dinga kallonta tana tsaki. Sun yi nisa Amra ta ce, "Wai ke dallacin kiwo mutane shiru, wa kika fi iya shagwaba?" A fusace ta juyo baya tana kallon fuskar ta caɓa-caɓa da hawaye ta ce, "Ba zan yi ba ɗin ko na shiga harkar ki." Hararta Amra ta yi amma bata ce komai ba. Nana murguɗa mata baki dai, sannan ta juya ta ci gaba da kukanta. M Shuwa Estate, number 150 of Gari Road, Yola North Local Government, Adamawa State, Nigeria. Tun daga bakin titin ƙaton symbol yake maƙale da sunan M Shuwa Estate. Suka dinga kallon titin cike da murna da farin ciki dawowa gida. Bakin wani ƙaton gate suka tsaya, gate ɗin da ya dinga zugewa da kansa, sannan ya danna hancin motar cikin estate ɗin. M Shuwa Estate shine sunan da ke maƙale jikin wani bangon gini da ya fi kowanne tsayi a cikin gidan. Gidaje ne birjik a ciki, kowanne ɗauke da fenti fari da zinariya. Duk gidajen kansu ɗaya, guda ɗaya ne wanda ya sha bamban da su, ya fi kowane gida girma da tsayi. Akwai ɗan ƙaramin clinic cikin estate ɗin, hakanan akwai islamiyya a ciki da kuma masallaci wanda ke haɗa duk al'ummar da ke cikin estate ɗin. Wannan estate ɗin mallakin wani babban attajiri ne, wato Alhaji Muhammad Shuwa. Babban mai kuɗi ne a cikin Adamawa da ma Najeriya baki. Yana da ƙanne guda uku, Alhaji Ahmad Shuwa, Alhaji Kabir Shuwa, sai kuma ƙaramar wato Mariya Shuwa. Sun kasance ƙannensa wanda ya raina da hannunsa sakamakon rasuwar da iyayensu suka yi tun suna ƙananu. Shi ne wanda ya kula da su har zuwa girmansu, ya kuma aurar da su bayan shi ma ya yi aure. Ya auri wata bafulatanar mata, wato Hajiya Khadija, mace mai halin kirki da kuma sanin ya kamata. Alhaji Muhammad Shuwa ya gina wannan estate ɗin ne domin samun ci gaba da kuma zumunci a tsakanin ahalinsa. Yana da 'ya'ya guda shida, huɗu maza, biyu mata. Mazan su ne Abdulsamad, Aliyu, Hamid, sai kuma Safwan. Yayin da matan su ne Fatima da kuma Hafsa. Duk wanda ya san tarihin estate ɗin an san su akan halaye na gari, nagarta da kuma kamewa. Hakan ya sa mutane da dama ke sha'awar haɗa zuri'a da su, sai dai ba a samun damar haka domin a family na Muhammad Shuwa a junansu suke aure. Tun yarinya na ƙarama ake mata miji a cikin gidan, da zarar ta kammala makarantar sakandare sai a aurar da ita. Wannan tsarin an fara shi ne tun samuwar estate ɗin, kuma har zuwa yanzu tsarin yana nan, duk da Alhaji Muhammad Shuwa ya mutu shekaru da dama. Ko mu ce shekaru 15 da suka gabata. Lokacin Nana tana da shekara 1 a duniya. Ba za a taɓa cewa baya raye idan har aka yi la'akari da irin yadda suke gudanar da rayuwarsu cike da tsari. A yanzu Alhaji Kabir Shuwa shine matsayin M Shuwa domin shine wanda yake bin sa. Daga shi sai Alhaji Ahmad, wato mahaifin Nana. Kuma Hajiya Khadija ita ce wadda take zartar da hukunci har yanzu a cikin gidan, sannan kowa yana binta ko baya so. Bakin wani ƙaton duplex yayi fakin, suka sauka daga motar da gudu, kowanne ya nufi part ɗinsu. Sai da suka gama sauka sannan ta murɗe handle ɗin ƙofar. Amma ga mamakinta sai ta ji shi a rufe. Ta juyo ta ɗan kalle shi, ta ga danna wayarsa yake a hankali kwance. Muryarta na rawa ta ce, "Ka buɗe min, zan tafi gurin Amma." Shiru ya yi mata, ta dinga kallonsa kafin ta sake cewa, "Yaya Sultan, ka buɗe min, zan sauka." Ɗago kansa ya ɗan kalle ta, idanunta sun cika tab da hawaye. Ya ajiye wayar ya gyara zamansa yana kallon ta ya ce, "Me kika ce ɗazu? Ba za ki zauna kusa da namiji ba." Ɗauke kanta ta yi ta dinga kallon compound ɗin gidan wanda ya cika da shuke-shuke. Hannunsa ya sa ya jawo ta, ta juyo da sauri tana kallon sa. Tuni hawaye ya fara zubowa kan fuskarta ta ce, "Don Allah yaya ka bar ni, ka rabu da ni na tafi." Hannunta ya kama duk biyun ya riƙe cikin nasa, still looking at her, ya ce, "Nana, ni ke sharewa ko? Baki so na ko? Ni yayanki dan na ce ina son ki shikenan kika daina zuwa inda nake ko? Kike gudu na ko?" Fashewa ta da kuka ta shiga girgiza kanta tana cewa, "Ni yaya ka bar ni na tafi, ka bar ni na je na ga Amma." Hannunsa ya sanya ya goge mata hawaye, sannan ya ɗan hura mata iska a fuska. Lumshe idanunta ta yi saboda ƙamshin mouth listener ɗin shi da ya daki hancinta. Ya ɗago fuskarta yana kallon ta sosai ya ce, "Kin san yadda nake son ki kuwa, Nana? Ina son ki amince na aure ki. Kin ji?
Zan je na faɗa wa Hajiya Babba, na san ba za ta ƙi ba Nana. Na aure ki mu yi rayuwarmu cikin farin ciki. Kin ji cutie ɗita? Kallonsa ta dinga yi can kuma ta janye hannunta daga nasa, ta juya tana kallon waje ta ce, "Ka buɗe min mota na fita." Yadda ta yi magana a sanye ya sa ya ɗan kalle ta. Ya sauke numfashi sannan ya yi unlocking motar. Da sauri ta buɗe ta fice, ko ta kan jakarta bata bi ba. Ta nufi hanyar apartment ɗinsu da gudu. Sultan ya bi bayanta da kallo yana jin wani irin so da ƙaunar yarinya a cikin ransa. Yana shirin sauka daga motar, idanunsa ya sauka a kan wani yanki. Ɗauka ya dinga juya shi kafin ya warware shi a hankali. "Kar ki manta da ni, ina son ki Nana, ina son ki, sannan ina muradin na aure ki, da ke zan ƙara rayuwata, ki jira ni, wait for me Nana." Sultan ya ja dogon numfashi ya sauke, har sannan idanunsa na zuba kan yankin. Ya karanta rubutun ya fi sau biyar kafin ya linke ya ajiye a gefe. Ya sauka daga motar, kai tsaye kuma apartment ɗinsu ya nufa. Knocking ƙofar ta dinga yi kamar zarariya, tana kiran "Amma, Amma" kusan mintuna 2 kafin a zo a buɗe ƙofar. Wata farar mace fuskar ta ɗauke da mabayyanin murmushi take kallon ta. Ihu ta saki sannan ta rungume ta, tana wata irin dariya. Amma ta yi murmushi ta ɗago ta tana kallon ta ta ce, "Yaushe za ki girma Nana?" Langwaɓar da kai ta yi ta sake rungume ta tana cewa, "Na yi missing naki ne fa Ammata." Girgiza kai kawai Amma ta yi, ta janye ta daga jikinta ta yi ce, "To shigo ciki." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta nufi cikin falon da sauri. Tamkar wadda ta warke daga ciwon makanta, haka ta dinga bin ƙaton falon nasu wanda aka ƙawata shi da abubuwan more rayuwa. Ta lumshe idanunta saboda ƙamshin turaren wutar da ya gama ɗakin mai matuƙar daɗi. Dama in dai ana maganar tsafta da ƙamshi, to Amma ƙarshe ce. "Idan kin gama kallon sai ki shiga ciki ki wanka, ki zo ki ci abinci." Amma ta ƙara maganar hannunta riƙe da remote tana rage gudun AC. Kallon ta Nana ta yi ta ce, "Amma me kika dafa?" Ganin irin kallon da ta yi mata ya sanya bata sake cewa komai ba, ta nufi hanyar ɗakinta. A hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin nata, ta dinga taka fluffy rug ɗin da ke shimfiɗe kan tiles. Sanyin AC da kuma turaren wuta ya daki hancinta, ta sauke ajiyar zuciya. Ɗakin nata neat and organized, royal bed ɗinta madaidaici a tsakiyar ɗakin mai shimfiɗe da farin bedsheet. Sai ƙaton teddy bed a gefe, daga can kusurwar ɗakin a saman study table an jera littattafai na makaranta. Da 'yar ƙaramar fitilar karatu a gefensu. Ko ina tsaf yake tamkar tana rayuwa a ciki. Duk da bata nan, hakan baya hana Amma gyara mata shi kullum. Ta ƙarasa ta zauna a gefen gadon, ta jingina da jikin fuskar gadon, ta ja idanunta ta rufe tana jin wata iriyar natsuwa na saukar mata. Kasancewar ta gaji sosai ga kuma yanayi mai daɗi da ta samu ya sanya ta bacci ya ɗauke ta a wajen. Iska ta dinga kaɗawa a hankali. Yanayin sanyin da ake ciki ya sanya ta ji takura. Ta haɗa jikinta waje ɗaya. Kallonta ya dinga yi kamar ya samu tibi. Ganin ɗalibai na sauri ya sanya ta ɗago narkakkun idanunta ta kalle shi. Murmushi ta ga yana yi, ta sunkuyar da kanta bata ce komai ba. Gyara tsayuwarsa yayi still looking at her ya ce, "Kin gaji?" Ta girgiza kanta. Kallon right hand side ɗinsa yayi. Ya hango senior master, don haka ya maida hannunsa kanta ya ce, "Yanzu za ku tafi?" Nan ma ta girgiza masa kai. Ɗan haɗa rai yayi kamar tana ganin sa ya ce, "Hala kina fama da ciwon baki ne?" Da sauri ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta girgiza kanta murya a sanye ta ce, "Sai an zo ɗaukar mu." Sir Junaid ya sauke numfashi sannan ya ce, "Yanzu idan kika je gida ina zan dinga ganin ki? Za ki dinga fitowa mu haɗu ko ni zan dinga zuwa estate ɗinku?" Ji ta gabanta ya wani irin faɗuwa, ta kalle shi, hawaye kwance cikin idanunta ta ce, "I wish so, amma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za a taɓa bari na na fito ba in dai har na koma gida. Ba ma fita, duk abin da muke so sai dai a kawo mana. Idan ka ga mun fita waje sai dai da yayyenmu maza ko kuma uncles ɗinmu." And what?" Junaid ya yi saurin tambayar ta. "Ba za a bari ka zo gidanmu ba, ba zan sake ganin ka ba idan har na shiga cikin M Estate." Nana ta ƙare maganar cikin rauni, ya dinga kallon ta bai ce komai ba. Ta ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta sake sunkuyar da kan. Junaid ya yi numfasa sannan ya ce, "Kenan me kike nufi Nana? Na rabu da ke? Na rabu da soyayyar da nake miki tsayin shekaru 6? Na rabu ki na bari ki auri ɗan dangin ku? Na haƙura da ke? Kin yi min adalci kenan?" Ta girgiza kanta hawaye na zubowa kan fuskarta ta ce, "Ya za mu yi? Haka ƙaddara ta zaɓa mana. Ban isa na bijirewa gidanmu ba, ban isa na sauya abin da suka ginu a kai ba, ban isa." "Ki min shiru Nana, ki min shiru, just keep quiet." Junaid ya daka mata tsawa yana nuna ta da yatsa. Shiru tai ta kafe shi da manyan idanuwanta. Ya dinga huci kamar zaki kafin ya ɗauke kansa yana kwafa ya ce, "Ba zan bar ki ba, sai na tabbatar da na same ki a matsayin mata. Wallahi, tallahi Nana, ba zan bari a raba ni da ke ba. Ina son ki, ina son ki, ina son ki Nana." A firgice ta buɗe idanunta, ta dinga kallon ɗakin tana zare idanu. Hannunta ta sanya ta dafa ƙirjinta. Jin yadda yake wani irin bugu.
Amma da ke tsaye kusa da press tana linke wasu kaya da ta shigo da su ta ce, "Lafiya?" Ta girgiza kanta, murya a sanye ta ce, "Babu komai." Amma ta ɗan jiyo ta kalle ta, sai kuma ta ce, "Tashi ki wanka, ki zo falo, ina jiran ki." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta sauko daga kan gadon ta nufi toilet. Tana tafe kamar babu laka a jikinta. Amma ta bi ta da kallo, sai kuma ta girgiza kanta ta mayar da press ɗin ta rufe, sannan ta fice daga ɗakin. After 20 minutes ta fito daga toilet ɗin, jikinta na ɗigar ruwa, ta ƙarasa gaban mirror ɗinta tana gyara ɗaurin towel ɗin jikinta. Ta ƙurawa kanta kallo a jikin mirror ɗin. Nana fara ce tas kuma asalin Bafulatanar yarinya. Tana da kyau mai sanyi da ɗaukar hankali. Hancinta dogo har bakinta. Idanunta manya-manya kamar za su yi magana. Bakinta ɗan ƙarami kuma jawur da shi. Gashin girarta a cukurkure kuma mai yawa. Haka ma gashin idonta zara-zara. Babu yanda za a yi kai mata kallo ɗaya ka ɗauke idanunka. Wannan shine sirrin duk wata budurwa a cikin dangin Shuwa. Allah ya yi musu kyau daga mazansu har matan. Shiryawa ta yi cikin wata doguwar rigar atamfa, ɗinkin A-shape. Ta ɗaura ɗankwalinta sannan ta shafa lip gloss a bakinta. She looks so cute. Ta kalli fuskarta a madubi, a fili ta ce, "Na yi kyau sosai." Ta ƙare maganar tana murmushi, sai kuma ta ja ta fice daga ɗakin da sauri. Falo ta samu Amma zaune tana karanta wani littafi. Ta ƙarasa ta zauna kusa da ita, ta ɗaura kanta a gefen kafaɗarta, a shagwaɓe ta ce, "Amma, na gaji sosai." Ba tare ta kalle ta ba, Amma ta ce, "Ɗaga ni, ki ci abinci sai ki huta." Ɗago kanta ta yi tana kallon Amma ta ce, "Ba hutawa zan yi ba, wajen Hajiya Babba zan je." Kallonta kawai Amma ta yi, babu yabo babu fallasa, ta ce, "I see." Sannan ta miƙe ta nufi kicin. Ko rabi bata ci ba a abincin plate ɗin, ta miƙe duk yanda ta yi missing girkin Amma kuwa. Ta miƙe tana riƙe da roba exotic tana sipping. Ganin tana shirin yin waje sanya Amma ta ce, "Haka zaki fita babu ko mayafi?" Tsayawa ta yi tana kallon ta ta ce, "Amma, wajen Hajiya fa zan je, yanzu zan dawo." Daga haka ta yi waje da sauri. Amma ta bi ta da idanu, sai kuma ta girgiza kai ta ci gaba da abin da take. Tafiya ta dinga yi tana ‘yan waƙoƙinta na Turanci. Kowane gida a rufe yake, kai tsaye kuma gidan Hajiya Babba ta nufa. Babban duplex ne don ya fi kowane gida girma a cikin estate. Ta dinga kallon gidan fuskar ta ɗauke da annuri. Dan rabonta da Hajiya Babba wata 6 kenan. Ta ƙarasa da sauri ta murɗe handle ɗin ƙofar. Karo suka ci. Ta yi baya tana dafa goshinta. Tsayawa ya yi a jikin ƙofar ya haɗa hannayensa a ƙirji yana kallon ta. Ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kai tana tura baki. Hannunsa ya sanya kamar zai taɓa ta, sai ta yi saurin ja baya. Harare ta yi kana ya ce, "Gashi zan cire miki." Hannunta ta shafa a gefen fuskarta, ta ji gashinta a waje. Da sauri ta mayar da shi cikin ɗan kwalin ba tare ta kalle shi ba, ta ce, "Zan shige." Ɗan murmushi Sultan ya yi sannan ya ce, "To shige malama." Daga haka ya koma ciki. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi sannan ta shiga cikin falon. Wani irin ihu ta saki da ta hango Hajiya Babba zaune kan sofa. Ta tafi da gudu ta faɗa jikinta tana dariya ta ce, "Hajiya Babba, na yi missing ɗinki." Murmushi Hajiya Khadija ta yi ta ce, "Takwara, so kike ki ƙarasa ni." Ɗaga ta Nana ta yi ta zauna a gefenta tana cewa, "Ni na isa Hajiya Babbar mu mai Makka da Madina?" Hajiya Babba ta dinga kallon ta tana murmushi ta ce, "Shikenan, an gama makaranta." Nana ta gyaɗa kanta tana kwance ɗan kwalin kanta ta ce, "I mana, mun zama manya." Dariya irin ta manya Hajiya Babba ta yi sannan ta ce, "Ai yanzu ƴan uwan naki suka shige ciki." Su Maimun? Nana ta tambaya tana miƙewa tsaye. Jinjina mata kai Hajiya Babba ta yi ta ce, "I su mana, kicin suka shiga." Bata sake cewa komai ba ta nufi hanyar kicin ɗin da sauri. Tsaye ta same su suna magana ƙasa-ƙasa. Ta dinga kallon su sai kuma ta ce, "Ashe kuna nan?" Amra ce ta mun yi niyyar mu zo apartment ɗinku idan muka bar nan, ashe zaki zo ke ma. Ɗan taɓa baki Nana ta yi kafin ta ce, "To hirar me kuke?" Maimun ce ta ƙarasa ta jawo ta, murya can ƙasa ta ce, "Hirar Yaya Sultan muke. Hamida ce ta ce wai tana mugun son shi, shine muke addu'a Allah ya sa Hajiya Babba ta ce ya aure ta. Tunda daman duk ta girme mu kuma ta fi mu hankali." Nana ta dinga kallon sa amma bata ce komai ba. Hamida da ke tsaye tun ɗazu bata ce komai ba ta ƙaraso gabanta. Hannunta ta kama cikin sanyin murya ta ce, "Nana, ina son Yaya Sultan tun ba yau ba. Duk da na ga shi bai fuskanci hakan ba, amma wallahi duk sanda na gan shi ji nake zuciyata kamar za ta fito. Ina son shi, shi nake burin na aura." Ita dai Nana kallonta kawai take tana ayyana wawunta irin tata. Ganin bata ce komai ba ya sanya Hamida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba za ki taimake ni ba ne, Nana?" Numfasawa Nana ta yi still looking at her ta ce, "Amma kin yi ganganci Hamida. Akan me za ki fara jin kina son sa bayan kina da tabbacin ba lalle ba ne ki same shi? Kin san a gidan nan babu ruwansu da wanda kike so, wanda ya dace da ke kawai za a baki. Akan me kika fara son Yaya Sultan?" Hamida ta dinga kallon ta sai kuma ta juya ta fara tafiya toward direction ɗin window. Muryarta na rawa ta fara faɗin, "Ƙaddara, ƙaddara ce Nana. Ita soyayya babu ruwanta da wanda ya dace. Ina son Yaya Sultan tun ban san kaina ba. Wallahi ina jin idan ba shi na aura ba, ba zan taɓa iya biyayyar aure ba.
Nana, ina son Yaya Sultan fiye da yadda kike son Sa Junaid. So much surprise Nana take kallonta, ba ita kaɗai ba har da sauran da ke tsaye. Ji ta ƙafafunta suna neman gagara ɗaukanta. Ta dinga kallon bayan Hamida, zuciyarta na ɗagawa. Bata ce komai ba, ta juya ta fice daga kicin ɗin gaba ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin kashi na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.